Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Mahangar Tsaro. Shirin Mahangar Tsaro dai shiri ne mai tattaunawa akan sha'anin harkar tsaro a Najeriya domin sanin irin ƙalubale da kuma matsalolin da ake fuskanta, musamman wajen yaƙi da ta'addanci a cikin ƙasar mu, musamman a wannan lokaci da matsalar tsaro take ci gaba da zama babban matsala a ƙasa. A cikin shirin kuwa za mu tattauna da mukan tattauna ne da masana da kuma ƙwararru a fannonin da ya shafi harkar tsaro da ƙungiyoyi daban-daban domin sanin irin matakai da hukumar tsaro suke ɗauka da kuma ita kanta gwamnati, har ma da gudunmuwar da sauran ɗaiɗaikun al'umma suke bayarwa ga sauran ƙungiyoyi da dai ƙoƙarin da ake domin a ga cewa an samar da tsaro a cikin ƙasarmu Najeriya. A yau kuwa a cikin shirin wanda ni Amin Ɗahiru jagoranta, muna tare ne da Honorable Khalil Muhammad Bello, wanda shi ne shugaban ƙungiyar Fulani ta Kulan Allah ta ƙasa baki ɗaya. Wanda kuma a yau maudu'in namu za mu tattauna ne akan batun shin tsaro a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu bayan cika shekaru 2. Shin nasara aka samu ko kuwa akasin hakan ne? To Honorable Khalil, barka da kasancewa tare da mu a wannan ɓangare na wato Mahangar Tsaro.
Barka ka dai Malam Aminu, na gode. Sai dai ɗan gyara kaɗan, ƙungiyar mu ta makiyaya ce ba ta Fulani ba, ta kowa da kowa ne dukkan ta makiyaya, no, no, no.
Wato ƙungiya ce wacce ba wai Fulani duk wani mutum mai kiwo ko da ba Fulani ba ne yana cikin ƙungiyar.
Duk mai kiwo a duk maki ai yanzu mu ba mu ma nau'in jinsin ƙabila da babu, har su Yarbawa da Ibo nan duk muna duk makiyayi na ƙasa da kuma mai son zaman lafiya a ƙasa mu muna maraba da shi, ƙungiyar ta sani, amma ba ta Fulani ba ce kaɗai ba, ta kowa da kowa ne.
Yana cikin ƙungiyar kaɗai. Farko idan muka duba batun sha'anin harkar tsaro, za mu iya cewa tsohuwar matsala ce da aka daɗe ana fama da ita. Ba za a ce wannan gwamnatin ce ta samu ta, wato a wannan gwamnatin ne aka samu wannan matsala ba. Gwamnatin ma ta shuɗe ta gaje ta ne, waccan ɗin ma ta same ta. To wani abu ne wanda yake kowace gwamnati tana zuwa da nata salon akan matakan da ya kamata a bi domin a ga cewa an daƙile matsala, amma dai kusan za mu ce har yanzu ana nan ta faman lalube. Ko ba za mu ce lalube a duhu ba, inda wasu kan ce akwai nasarori da ake ci gaba da samu. Amma dai wasu na ganin kamar dai ma wasu nasarar ta masu haƙar rijiya ne. Da haka shekara 2 da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, batun sha'anin harkar tsaro, ta wace fuska ka kallaci abun?
To matsala dai kusan tana nan gidan jiya. Kuma gaskiyar magana ita ce, ka san kuma kullum nakan ce kowa yana magana ne akan mahangarsa yadda ya ɗauki abu. Yadda kake ganin abu daban, yadda wani yake ganin abu daban. To ni dai a fahimta ta, a 'yar fahimta ta, ƙasar nan ba ta taɓa shiga ƙaƙanikayi na matsala da ta shafi tsaro ba irin wannan lokaci. Domin ko a lokacin da aka yi yaƙin basasa in ka duba, ai a gaba, ka ga arewa gaba ɗaya a dunƙulenta da yankin gabas maso yamma da gabas maso gabas dukkansu a haɗe suke, sassan siyasa guda biyar ɗin nan akan sashi da ake so a jawo ya shigo ƴan uwa. Ka gani wancan akwai alƙibla da ƙasar gaba ɗaya ta fuskanta domin a samu zama, domin a sake haɗe kan ƙasa a dunƙule ta a zaman ƙasa ɗaya mai al'umma ɗaya. Amma a wannan lokaci matsalolin sun barbazu, kusan ana nema a zama gidan kowa da akwai. Bai kai wancan tsanani ba, amma rashin kwanciyar hankalin ya tsananta a ƙasa, sai dai addu'a. So gaskiyar magana ita ce kusan ana nan a yadda ake da, wato yadda wannan gwamnati ta shigo kenan. Ba za a ce ba ta ƙoƙari ba, tana yi, ai kamar magani ne, shan magani daban, samun sauƙi daban. Za a ce tana ƙoƙari idan ka dubi irin kuɗaɗen da take narkarwa, kusan sashin tsaron ya ma fi cin kuɗaɗe ai. Domin ba ma biliyan ba, batun trillions ake magana na naira ake kashewa. To gwamnati tana iya ƙoƙarinta domin shawo kan wannan matsala. Sai dai har yanzu Allah bai sa ta samu bakin zaren ba. Wannan shi ne gaskiyar magana.
Amma kamar yadda ka ce ana kashe maƙudan kuɗaɗe wurin yaƙi da ta'addancin da bisa ba za a ce ba ta yin komai ba. Amma kuma wato kamar ba a samu nasara wajen daƙile wannan matsala ba. To bisa naka nazarin kana ganin menene ya kawo tsaiko wurin gaza samun wannan matsala, duk da cewa kuwa wato duk abubuwan da ake buƙata gwamnati tana bayarwa, sannan kuma jami'an tsaro suna aiki ba dare ba rana?
Eh. Eh, ka gani wani ci gaba ma da za a ce an samu a wannan gwamnati shine ta samu haɗin kan rundunonin tsaron daban-daban suna aiki tare. Wato har kullum idan za ka ɗaure abu sai a taro ana ja tare, amma in wannan yana ja wannan bai ja ba, kaga ba zai ɗamu ba. Kaga fiye da gwamnatin da ta gabata an samu haɗe kan hantunan duka rundunonin tsaron kusan suna aiki tare, nan ɗin ci gaba ne. To amma dai idan ka zo ka duba irin ci gaban da aka samu, to sai ka ga bai kai na adadin kuɗaɗen da ake kashewa don su ko kuma himma da zummar gwamnati. Tana da himma sosai, tana da zumma ta ganin an samu zaman lafiya. Domin ai zaman lafiyan shine babban abin da za ta yi alfahari da shi. Yau gwamnatin nan kowa san ta gaji matsalar tsaro, amma inda Allah zai taimake ta ko ba ta yi komai ba a ce ƙasar ta koma ta zauna lafiya, shi kaɗai ya ishe ta abin alfahari. Kuma suna sane da wannan, Kuma suna iya ƙoƙarinsu domin samar da tsaron. Tunda akwai gwamnatin da ta faɗi galibi ai matsalar tsaron ce ta kada ita. Don haka babban tsaro tun da daman kuma ginshiƙin kafa kowace irin gwamnati ai don ta samar da tsaron dukiyoyin al'umma da rayukansu da mutuncinsu da sauransu. To tana fahimce da wannan kuma tana iya ƙoƙarinta, sai dai har yanzu kusan babu wani ci gaban da za a ce a zo a gani, don ba batun kashewa ne ko rayawa ne ba ne. Samun zaman lafiyar shi ne. Kuma ni a fahimta ta babban abin da yake zama matsala shine wato ba a yi taswirar ƙasar aka kalle ta ba. Kamata a taswirar ƙasar a duba ga matsalolin da muke da su, don kusan kowane sashi na ƙasar nan, sassa shida na siyasar nan da suka haɗa ƙasar nan, ko ina akwai matsala, wata mai yawa, wata kaɗan, wata kuma ɗigo-ɗigo, amma ko ina yana da wahala ka ce gun da babu komai, sai dai inda za ka ce matsalar tana kwance tukunna an ɗan yayyafa mata ruwa. To idan ko haka ne, kamata ya taswira a duba a nazarci kowace matsala, kowace me za a yi. Akwai wadda ita tana buƙatar tattaunawa ne da sulhu. Ɗauki misali, ƙwarai da gaske ba za a yi amfani da ƙarfi a inda ya gagara, amma ɗauki misali matsalar arewa maso yamma da arewa ta tsakiya. Matsalolin nan suna da nasaba da juna kuma suna juna shigar gizagizai. Matsaloli ne da suke da nasaba da galibi daga rigingimun tsakanin makiyaya da manoma wanda suka yi tana so har suka kai wannan matsayi. To kaga wannan gaskiya ƙarfi, don abin da yake faruwa yanzu kusan a ko'ina ƙarfi zalla ake amfani da shi. To akwai inda za ka yi amfani da ƙarfi zalla, akwai inda kuma za a yi sulhu. Idan aka yi sulhu ɗin za ka rage yawan matsalar sai ka tinkari sauran. Ko mota ce idan ka yi mata yawa sai a rage wani a bar mata wanda za ta ɗauka. Akwai inda ba zai karɓi sulhu ba, amma akwai inda sulhu ake kai babu ma kusan idan ban da guri ɗaya babu inda sulhu ba zai aiki ba. Duka a rigingimun ƙasar. To amma dai tunda muna magana ne, ni ina magana ne akan rigimar arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya. A nan ne kullum mu ƙungiyar Kulan Allah muke faɗa wa gwamnati cewa muna da shawarwari da muke gani in Allah da idan har ta yadda ta yi amfani da su daki-daki, in Allah da za a samu matsalar sauƙin matsalar tsaron nan, za a samu ƙarshen ta a cikin ruwan sanyi. To kamar yadda na fara faɗa, babbar matsalar ita ce ko ina sanda ake kaiwa ana makawa. Amma idan da gwamnati za ta tsaya ta nazarci kowace irin rigima a ɓullo mata ta hanyar da ta kamata, don Allah da za a samu maslaha. Amma idan ko ina ka ce ƙarfi ne zalla za ka yi amfani da shi, to da wahala a cimma biyan buƙata a kan lokaci. Don a wani lokacin sa ƙarfin ɓarna ne. Yanzu ɗauki misali arewa maso yamma. Kaga Kaduna nan sulhu aka samu, birnin Gwarin nan da ba inda ya fi shi ɓaci ko ya kai shi ɓaci. Amma yanzu an sa komin dare za ka yi lodi daga Kaduna har da dare lodi ake tafi birnin Gwari. To shine kullum muke faɗa gwamnati. Rigimar arewa maso yamma da arewa ta tsakiya babban abin da ake buƙata shine al'umma su zauna a tattauna a samu fahimtar juna.
Da su 'yan ta'addan kenan ko al'umma su su?
Ai al'ummar yankin sun haɗe kowa da kowa. Misali, ɗauki misali da su 'yan ta'addar, wato 'yan bindiga kenan, ko kuma al'umma da jinsin makiyaya da jinsin manoma da 'yan kasuwa duka a zauna. Idan aka zauna kowa a ji me yasa yake abin da yake yi. Me yasa yake abin da ake yi. Bayan an ji fine, wanda aka kashe ba zai dawo ba. Kuma ba za a ta faɗa sai an kashe mutum na ƙarshe ba. Sai ka san ɗan adam kullum ba fa muna faɗin abin da ya sa mai yin yake yi yana da hujja ba. Babu wani dalili da zai sa wani ya je ya kashe wani. Kowane dalili kuskure ne, ɓarna ce, kuma kuskure biyu ba zai haifar da gyara guda. Ai duk matsalar na abu biyu ne ya faro ta kuma ya assas ya kamba mata. Kaga farko rigima ce tsakanin makiyaya da manoma. To da ta tsananta aka zo 'yan sa kai suka shigo. Da sunan 'yan sa kai ne na kare garuruwansu. To sai su je su ko su farmaki makiya da ma ba su abin da ya haɗa su da harkar wannan bindiga ɗin.
Saboda son zuciya ƙila kuma ta'addanci.
Eh, sai su je don kullum su ainihin masu bindigogin a hannu ba su iya tinkarar su. In ka ce ga su ma ba za su je. Sai su je su samu kawai wanda ba kawai ba su kashe su. Kwashe dabbobinsu su yi wani, to wani an kwashe dabbobinsa gaba ɗaya an kashe masa iyaye, shi ma sai ya rasa abin da zai sai ya je ya jona waɗancan. Kaga kana ƙara yawan su.
Sai ce ma bari je ɗauki fansa.
To waɗannan su kuma waɗancan su ma sai su haukace cewa an kashe min wane, su ma jinsin ƴan bindiga kuma su zo cikin gari su samu wanda bai ji ba bai gani ba, da mace yaro ma bai tsira ba, masu ciki da yara ƙanana wanda ko a yaƙi ba a taɓa mata, zai samu mutane wanda babu abin da ya shalle su da su ma su shiga kashewa. Kaga wannan iya rashin hankali kenan wanda kuma ba daidai ba ne, don babu dalili ko me 'yan sa kai suka yi musu. Tukunna sa 'yan sa kai ko menene su makiyayan suka yi musu ko kuma 'yan bindiga suka yi musu. To ya kamata abin matakin da duk za su ɗauka su biɗi duk inda 'yan bindigan nan suke su je su same su, su ya zama su ya su.
Amma ba su je su samu kawai da zarar kawai ka zama jinsin makiyayi ko kana da dabbobi ko da bukka a sau, sai a je a banka mata wuta a kashe. Hatta limamai ba su tsira ba. A Katsina nan akwai wanda suka je yan sa kan nan suka je suka sa liman ma suka yanke shi kamar kaza. To su kuma yan bindiga su kuma babu dalilin da don wasu sun zo sun yi wa wasu. Kuma ku shigo gari ku ta kashe kowa da kowa. Kuma kullum abin da muke jan hankalin al'umma shine harkar bindigan nan, harkar yan bindigan nan babu wanda ta bari, masifa ce. Ko ɗa ne yanzu idan ya lalace da gidansu yake fara ɓarna, su makiyayan nan da su aka fara aka sacewa da sun fi kowa hasara. An kullum mai gidan gilan ba zai ci a wasan jifa ba. To amma su sun zama shege da hauka, ko kuma su ba mayu ba sun yi jan baki. A jeji dai sun rasa gun zama, an sace dukiyar, an ƙarar da ita, an tsiyata su, an ƙona musu ƙauyuka. Sannan a gari kuma an tsane su, nan ma ana ganin kamar su, alhali ƴan ƙalilan ne suke aikata wannan abu.
Ana musu kallon kamar tamkar
Eh mana, kowane ma yanzu in ana maganar tsaron nan ma, muddin ka shafi jinsi sai ka ji jikinka babu daɗi. Saboda babu, ai kullum mutum yana so ya ji ana yabon jinsinsa ko wani abunsa.
To a matsayinku na shugabanni na ƙungiyoyi, wasu akwai ƙungiyoyi na al'umma waɗanda suka shafi wato Fulanin, makiyaya da kowa da kowa, duk wani wanda ya shafi kiwo, kamar ita wannan ƙungiya ta kuɗi ta ba wai Fulani ba ne zalla. Akwai kuma sauran ƙungiyoyi na Fulanin ma duka.
Haka ne.
Kuma wani duk wannan ciwon za mu iya cewa duk ya shafi Da kusan kowa ma abin ya To a matsayinku na shugabannin wannan ƙungiyoyi, wani irin matakai kuke ɗauka domin tabbatar da ganin cewa Fulanin da waɗanda ba 'yan ta'adda an musu adalci, sannan kuma waɗanda aka tabbatar da cewa 'yan ta'adda ne su kuma sun fuskanci irin fushi na hukuma domin a daƙile wannan al'amari?
Ƙwarai, ya shafi ƙasa. Ƙwarai da gaske. To, ai yanzu maganar daƙilewa ake ko kuma kawo ƙarshen ta gaba ɗaya. Mu kullum ka san duk abin da za ka yi, mu dukkan mu 'ya'yan gwamnati ne kuma a gidanta muke, kuma in ba izinin gwamnati babu abin da za ka iya yi. Kullum ina ba da misali, don gonar mutum ka ga ciyawa za ta ci gonar mutum, ba ka zuwa ka kama masa noma. Ko gidan mutum ya shuka masara ka ga nan ma ciyawa ko wata katangarsa ta karkace, ka tsallaka ka shiga ka ce za ka yi. Kullum sai gwamnati ta ba da haɗin kai. Kullum muna faɗa musu mu da yardar Allah ƙungiyar makiyaya ta kullum Allah mu muna da shawarwari masu kyau da za mu ba gwamnati wanda in Allah yadda in suka yadda kafin nan zuwa ƙarshen shekarar nan da ƙarfin Allah rigimar arewa maso yamma da arewa ta tsakiyar nan in Allah ya yarda za a shawo kanta. Wannan kan muna da tabbacin wannan, kuma za a shawo kanta ne ta hanyar tattaunawa da fahimtar juna a tsakanin duk waɗanda abun ya shafa. Kuma mun tabbatar zai amsu. Kuma idan gwamnati ta ba mu haɗin kai za mu yi. Domin kamar garuruwa ne duk biranen ƙasar nan wataƙila baka taɓa zuwa duka ba, amma kana so duka za ka je. To haka ne duk babu wani mutum da ba za a kai gare shi ba idan gwamnati ta yarda. Kuma dole ɗan adam ne, dole ya fahimta. To amma babu izinin gwamnati babu wanda zai je jibanci mai laifi ya nasaba kowace iri da shi. Don zai zama laifi shi ma yake aikata. Shi yasa kullum mu babu ɓoyewa muna faɗa gwamnati ta ba mu dama mu ba ta shawarwari yadda a cikin ruwan sanyi duk abin da za a iya warware shi a inuwa bai kamata a fita rana ba. Mu abin da muke faɗi shine da jinsin makiyayan da manoman da 'yan kasuwa duka a zauna a tattauna. Ai kullum a rayuwa baya za ka duba, ka duba baya ka duba gaba. Tsakiya tana canzawa. Tsakiya za ta canza, sai a duba shin da ɗin haka ake rayuwa, ai cikin fahimta ake a tsakanin makiyaya da suna taimakekeniya a tsakanin su. To me ya kawo matsalar? Matuƙar baka gano me ya kawo matsalar ba za ka sha wahala wajen warware. A garin warware tan sai ka ga abun ma yana shafar wanda ba su je ba su gani. Ɗauki misali wani sau da dama jami'an tsaro da kyakkyawar niyya ta samar da zaman lafiya sai ka je sun farma ma wanda shi bai shafe shi ba.
Wanda abin ma
Bai ma shafe shi ba. To amma in ka tsaya ka tace me yake kawo wannan matsala, in Allah da za ka samu abin da yake, to sai a warware ta, musamman maganar kullum akan rigimar arewa maso yamma da rigimar arewa ta tsakiya. Wannan ce ta shafe mu kai tsaye, ko muna so ko ba ma so, makiyaya ta shafe mu, ta shafi manoma, don nan ne cibiyar samar da abinci da kuma haɗin kan ƙasa. To wannan ne inda za mu ba da gudu, amma me sai in gwamnati ta amince. Idan ba ta amince ba, mu yanzu a matsayinmu na 'yan ƙasa ne wanda ya shafe mu ba, kullum muna faɗin muna da shawara, kuma mun ga ta yi aiki kuma tana aiki, ba wanda zai ce ma ta Kaduna ba ta yi aiki ba. Kuma kullum a rayuwa shine ba ka cewa tunda an yi da ya rushe ba za a sake ba. Za ka ci abinci yanzu an jima ka ji yunwa, ba zai sa ka ce tunda na ci ba zan ci ba. Kuma kullum muna faɗi abubuwan da aka yi da wataƙila ba yi su, akwai kuskure wajen sulhun da da aka yi. Ba shi ne domin daɗin ana ba da ƙarfi ne kawai wajen 'yan bindiga. To ina ga kuma waɗanda 'yan bindigan suka kashe wa 'yan uwa, su ba 'yan ƙasa ba ne? Idan kana so zama mai kyau sai ka, don amfanin sulhu shine idan sulhu ka yi to ka tabbatar wani abu ba zai biyo baya ba.
Ko babu wani ɓangare da zai ce ba a yi adalci.
Amma in murƙushe wani kai da ƙarfin bindiga baka san me zai faru gobe. Kuma haɗarin ma shine dimo kana nuna ƙarfi, dimo abun yana ƙara lalacewa.
Domin matuƙar ka matsa, to zai sa su ma su matsu, su rinƙa samun ƙarin gogewa a fuskar ta'addanci, kuma bindigogi su ƙara yaɗuwa hannun mutane. Alhali waɗannan da kake gani yanzu 'yan bindigar, za ka yi amfani da su su kawo maka zaman lafiya. Zaman lafiya ta yaya? Waɗanda suka yarda da sulhu a cikinsu za ka samu haɗin kansu su je su gaya waɗancan ya isa haka, kuma dole su bari.
Dole a ɗauki matakan da ya kamata.
Su ɗin su da kansu ma za su ɗauki mataki akan waɗanda suka ƙi. Kaga ka samu sauƙi. Soja ma ka rage mara aiki, sai ya je wani aikin daban na tabbatar da tsaron ƙasa. Amma yanzu ka zo ka sa shi galibi aikin da ba nashi ba. Kamar yaro ne ka sa shi bol da babba. Zai ga an yi danƙe yaron ba zai ƙwace, amma sai ya ta dribbling ɗin shi yana wasa da hankalin shi. To gaskiyar magana ita ce, mu a ganin mu, ban manta abin da kai tamba, babban abin da ya hana ci gaba duk da irin maƙudan kuɗaɗen da ake kashe shine wato ana yi wa matsalar ne gama gari wajen tinkararta. Ko ina ƙarfi ake amfani, da inda ya kamata amfani da lalama, da inda ya kamata amfani da ƙarfi duka. Ai ko nan ɗin idan aka yi lalamar in ta gagara dole a yi amfani da ƙarfi. Amma mu abin da muke faɗi tukunna, a saurari makiyayan na ji me larura su, me yasa suke. A saurari 'yan sa kan nan me yasa suka fara sa kai ɗin. Sannan a saurari al'umma manoma me irin asarar da suka wanda in baka mayar musu ‘'ya'yansu me za su yi gobe, ta'addanci. A saurari 'yan kasuwa da aka karya su me yaya ne su wani hali suke. To wannan in ka saurari kowa ka ji larurarsa, inda za ka ba da haƙuri ka ba da haƙuri, inda za a yi wani abu aka yi. Mu a tsarin mu hatta kuɗaɗen da za a amfani da su wajen samar da maslaha, mu muna da shawarar da za a samu kuɗaɗen ba sai gwamnati ta cire kuɗinta ba. Amma sai ta ba mu dama mu ba ta shawara. Wannan taƙaice da fahimta ta, idan ka dunƙule duka abin da nake faɗi shine gwamnati tana iya ƙoƙarinta inda tana zura kuɗaɗe ba adadi, ta buɗe aljihunta ta kau da kai. To amma maganar ita ce kuma har yanzu dai ci gaban bai kai ka lissafa cinikin a ce an yi wata riba ba. Don me? Domin duka matsalar ana mata bugun 'ya'yan kaɗanya ne, ba a tace wadda za a amfani da sulhu da akwai ko ta sulhu inda ya gagara ƙarfin za, amma za ka rage yawan matsalar kuma samu gamsuwa da yafar juna ta yadda ba a tunanin wani murƙushe shi aka yi gobe me zai yi. To wannan shi ne iya abin da mun fahimtar mu kenan.
To misali idan muka ɗauki irin rigingimu da aka daɗe ana fama da su da ya shafi kamar rigimar Fulani da su makiyaya misali, wanda yake an daɗe ana fama da wannan matsala. Kuma gwamnati sun ta shiga. Wasu na ganin kamar har yanzu an kasa warware wannan abu. Wasu na ganin wasu babban dalilai ana ganin kamar ba a kyauta wa makiyaya ba ne saboda kusan inda suke bi burtali an riga an cinye. Kuma gwamnati ta ce za ta ɓullo da sabon tsari na zamani ta yadda za a inganta tsarin harkar kiwo a gajeren lokaci, wato taƙaita kiwon. Kamar har yanzu gwamnati ba ta yi wani tanadi wanda zai zama gamsasshe ba kuma Fulani za su amsu da shi. Saboda haka kai ya kallaci batun wannan batun rikicin ko kana ka gamsu da irin tsare-tsaren da ake?
Ko kaɗan ban ma fahimta ba balle in gamsu. Kasan kullum sai ka abin gaba ɗaya abubuwan suna tafiya kansu ƙasa ne.
Saboda
Domin maganar ita ce, gaskiyar magana ita ce wato ainihin abin da yake kawo matsala tsakanin makiyaya da manoman babu ma wanda ya damu ya saurara balle a warware su. Babu ta yadda za ka yi ka inganta kiwon ai in baka warware waɗannan ba, domin ba za ka yi shi a sama ta ɗaya ko ta biyu ko ta uku ko ta bakwai ba. Maganar ita ce shi makiyayi, ai yanzu ƙungiyar tamu da aka sa mata kulen Allah ma'anarta mun sha faɗi shine mu kanmu makiyayan mu ji tsoron Allah. Mu tsare haƙƙin manoma ‘'yan uwanmu don Allah ya tsare haƙƙinmu. Kar ka mai da dukiyarka, kar ka mai da kayanka dukiya ta wani banza. Mutum shekara yana sa noma zuciyarsa tana kai, ka zo ka cinye abin da ya noma kuma ya magana ka harbe shi da kibiya. Ka tsare haƙƙin manomi, kai ma Allah zai tsare haƙƙin. In kuma ka ƙi Allah zai haɗa dukiyarka da masifa duk ta lalace. Haka shi ko manomi shi ma ji tsoron Allah. Burtali ɗin nan tafarki ne ta fullanci burtol wato mafita. Yanzu nan ta ƙofa muka shigo in babu kwata yana ran. Burtol shine tafarkin da dabba za ta bi, ta je inda za ta ci abinci, ta sha ruwa ta dawo gurin mai ita. To sai ka zo ka nome ka faɗaɗa gonarka ya zama babu. Kullum muna ba da misali na zahiri da ƙwari ido take gani. Ɗauki misalin manyan hanyoyin nan yanzu. In ka tashi ka ce za ka tafi Maiduguri ko za ka tafi Kaduna ko za ka tafi. Ƙa'ida ya kamata a samu mita 30 30 inda mai dabba zai bi. Yau babu ko ƙafa ɗaya wani gun an nome har bakin kwalta.
Duka an riga an gama da
Ko dabba ta bi kan kwalta ko ta shiga gona. To ta ya dabban nan kullum muna faɗi ba ta da fiffike. Kuma duk masu nome burtulin nan ba wai iya gonarsu faɗaɗa gonakin don burtuli shi kaɗai ba zai ishi mutum gona ba.
Suna da kyau.
Masu faɗaɗawa suke handama ce da babakere. To sai su zo su noma inda dabbar za ta bi. To ita kuma ba ta iya tashi. To.
To wanda a nan ne za ta kamar da damana za su raɓe a gurin suna ɗan kiwon su suna ɗan, to sai ka zo ka nome. To haka duk burtuloli da ka sani na lungunan ma galibi au an tsuke su, an toshe su. Haka nan akwai wuraren kiwo hurumai da aka tanada musamman tun zamanin Turawa har aka yi doka kar a taɓa. Yau duk an handabe su, galibi sun zama gonaki. To wannan matsala ita ta tumbatsa daga arewa ta nufi yankin Benue, daga nan ta gangara kudu. Don me? Dabbobin babu inda za su yi kiwo, babu inda za su sha ruwa, kuma abu ne mai rai. Tunda kullum ba danda dokin kara, dole masu su sai su kora su su ce za su tafi Benue saboda guri ne mai dausayi. To Benue kuma matsalar ta musu yawa, manoma ne suna da dausayin amma gonaki ne. To sai abun ya yi musu yawa, dole a samu matsala a Benue. Amma inda kowace jiha ta ƙasar nan ta arewa, inda Allah ya dukiyar nan da muke ballagazarwa. Ai yanzu gwamnoni ƙalilan ne suka damu da harkar kiwon suke tattala Yauwa, ka gane?
Da kuma sauran ayyuka na ci gaba ga al'umma Duk da irin ɗan kuɗaɗen da ake samu na kai danda.
Noma da kiwon nan shine arewa. Arewa ba ta da wani abun da take ƙaburi da shi sai noma da kiwo. To inda Allah zai sa gwamnatocin arewa nan su fahimta, duk wani guri da yake burtuli ne su buɗe. Ai an taɓa yi a Jigawa. Da Jigawa kowace shekara in kikiri ka san nan duk faɗace faɗace ake da kashe kashe. Amma daga ran da aka zo aka fidda burtulolin nan, aka samu zaman lafiya, aka ja kunnen makiya, aka zauna lafiya. To inda za a fidda burtulolin nan, inda za a fidda wuraren kiwon nan, a raya su, me raya, a zuba ruwa da ciyawa. Shikenan dabbobin ba arziki ne ma ka kira zai zo, dabbobin dubban su su taru. Wallahi yau makiya in kace kowace shekara mutum zai biya 5,000 a saniya babba da ƙarama ya zauna ya kiwo, wallahi zai zauna.
Wato idan aka ɓullo da wannan tsarin.
Idan gwamnati ta raya guraren kiwon nan, ba investment da ya kai wannan saka jari. Ka ce dabbobin su zo su zauna, duk in kowa in ya yadda ya zo ya shiga gurin ne ya zauna, ga abincin dabbobi ga ruwa, amma kowace shekara babba da ƙarami 5,000 5,000 ko 10 10, wallahi za su bi. Ai damin kara suke siye, kara ya fi 1,000 suke siye, banda ruwa. Akwai inda yau dabba wallahi in ta sha ruwa sai gobe sai jibi, saboda nisa inda za a kai ta ta sha ruwa. To inda za a raya wannan, za ka tara dubban dabbobi, kai kamfanin madara, ka rinƙa fakejin nama, kai, amma babu, an ba su duk sun zurare. Yau dabbobin da suke Oyo, wallahi babu wata jihar arewa da take da su.
A yanzu haka.
Wallahi duk sun tafi kudu ai. Wasu sun tafi ƙasar Ibo, wasu sun tafi Benin.
To ko sa to ko To ko sa su kudu suke musu barazana, suna ganin kamar sun je sun cika musu can, sun kai musu wasu matsaloli.
Eh to su ma manoma ne, manoma ne, manoma ne, sun je sun shiga gonakinsu. Su kuma tilas ce ta kai su. Kamar ɗa ne a gidansu a kore shi a zai. Amma inda arewan nan za su tsaya su kula da wannan dukiya, kuma kullum muna faɗi arewa za ta yi nadama. Wallahi daga ran da dabbobin nan suka ƙare, ai yanzu layya aka tinkara, mutum nawa za su iya sayan rago? Wannan ma kullum muna koka akwai gaza wajen hankali da tunaninmu. Ba mu taɓa ga ana ruwa ko yayyafar shanu ko bujuma ko awaki ba. Amma ba ma, kuma muna so mu ci kullum. Wani ma in babu nama abinci ma zai ce bai zama abinci ba. Amma ba mu tunanin ya ake samun su, ba ma tattala yadda wasu ma suna ganin wai kiwo ma cewa suke, akwai wasu gani suke ma wai kiwo ma gaba ɗaya harkar kiwo wai al'ada ce. Ya zai zama al'ada? Ya wanda zai sai da saniya ɗaya sai abincin wata 6 zaka ce masa al'ada? Shanun da yau za su kai ka Maka a shekara 30, yanzu ma in ka sai da su za su kai ka Maka. Ya wanda yake da dukiyar nan zaka ce wai kawai yana wahal da kansa, al'ada ce? So gaskiyar magana ita ce matuƙar ka farfaɗo da burtuloli, ka farfaɗo da wuraren kiwo, to ka kawo ƙarshen rigimar makiyaya da manoma. Daga nan ne makiyayi ya shiga gonar mutum dole ne a ɗauki mataki mai tsauri a kan shi. Ko da yake ko a yanzu muna faɗin kar ya shiga, amma in ya shiga ɗin to ya biya daidai gwargwadon abin da, amma galibi akan kara ma sai ka ga an ci mutum shanu da yawa. To in kai wannan, makiyaya suka tsaya haƙƙinsu, manoma suka tsaya haƙƙinsu, gwamnati kuma ta daina watsi da abin da yake haƙƙinta ne. Ai gwamnati ne ya kamata ta tabbatar da tsaron burtaloli, ta tabbatar da tsaron wuraren kiwo. Amma ita babu ruwanta, ta cakulatin ɓangare, kowa sai ya sassabe ko ina da ina, dabbobin sun rasa in duk ma sun watse sun bar mu. Yau saniya ɗaya ta fi miliyan 1, ba kowane mahauci ne ya isa ya yanka sa ya yi fawasta ba. To don haka idan da za a samu a kawo ƙarshen rigimar makiyaya da manoma, noma zai bunƙasa, kiwo zai bunƙasa, arewa za ta bunƙasa, Najeriya za ta kuma fitintunun nan na arewan ma za a yi maganin su, balle kuma na kudancin ƙasar nan. Amma muddin baka warware wannan ba, to dukkan waɗanda suke ɗamfare da harkar da take daga kiwo, to idan dabbobin nan suka ƙare ina za su shiga? Miliyoyin mutane, wallahi saniya guda ɗaya da kake ganin nan, value chain ɗinta, wato abubuwan da suke ɗamfare a jikinta na arziki, guda ɗaya sun fi mutum 30.
Guda ɗaya kawai.
Guda ɗaya yau in kana da saniya in za ka siyar.
To saniya irin wannan saniya, a kowace saniya ko akwai musamman waɗanda suke.
Kowace saniya yau idan za ka sai da ita, kai mai saniya za ka nemi mai mota je ya ɗauka. Kai kaga shi ya hanyar abincin shi ne. Za ka samu aminin ka wanda za ku je ana ta yana baka shawara ka sallama ko kar ka sallama. In kana zuwa za a shiga da ita tike.
Shigar ma sai an biya, kuma wani tiket ne kawai ya kafa, wani dillali ne, wani ɗan na kama ne, wani in an saya lamba zai wa saniyar, wani in an saya aka tara zai rinka bata ruwa da abinci, wani in an zo loda zai haka abun yake. In akwata ma an je saniya ɗaya in an yanka, masu feɗe ta sun kai mutum huɗu. Bayan an gama, wani tatsar hanji zai yi, wani fata zai babbake, wannan ma aka gama wannan in an zo masu sana'o'i daban-daban. Yau ɗauki kilishi kawai ko Abuja nan ka je Irawan ka gani. Kilishi ma baya cikin wani abu ma da ake la'akari da shi a harkar dabba, amma ka duba masu ci a jiki. Saniya ɗaya idan ka duba abun da, amma duk da wannan wai mun watsar, wai mu a wajenmu ba komai ba ne saboda ana samun kuɗaɗe ta hanya mai sauƙi. Wajibi ne kuma noman kansa ba zai tafi mai kyau ba sai da kiwo. Domin takin da muke da shi na dabbobi, noman ma ba kawai sai ɗauki tractor ba. Yau tractor yini ɗaya kai 250,000. Mutum babu ita kuma akwai ƙaranci ga tsadar. Shanun nan shine talaka zai je ya samu su huɗe mar gonarsa ya zuba takin dabbobin nan wanda zai shekaru yana amfani. To don haka sassa guda biyun nan wajibi ne ka samar da fahimta da ƙauna tsakanin makiyayi da manomi. Makiyayi ya daina wa manomi ɓarna. Manomi kuma ya tsare haƙƙin makiyayi. Gwamnati kuma ta ɗauki nauyin da Allah ya ɗora mata ta yi adalci a kowa. Manoma a taimake su da taki mai sauƙi da hanyoyin noma na zamani domin su bunƙasa guri kaɗan ya wadace su da iyalansu. Makiyaya ma su ma a Turai yanzu, Ingila, in kana kiwon saniya.
Wato kuma tsarin noma dai na zamani.
Na zamani, ai na zamanin ma sai da gurin kiwo. To idan babu gurin kiwon, a ina za ka yi shi? Grazing reserve ɗin duka babu shi yanzu, a ina za ka yi na zamanin? Ko akan dutse za ka yi, ina yake? Yanzu a Ingila in kana kiwon saniya kullum kana da fan 5 babba da ƙarama, saboda kana sana'ar da take samar da madara da nama, kar ka daina. Haka manomi ana ba shi kuɗi don kar ya bar noman. To nan yau saniya inda za ka bi ma ka wuce ma babu, babu wanda ya damu da kai. Gwamnatocin nan ƙalilan ne suka hankalta akan wannan. To gaskiya in ana so a samu kwanciyar hankali ya dawwamamme na gaskiya tsakanin makiyaya da manoma, to sai kowa ya tsare haƙƙin kowa. A bar burtalolin nan, domin ko da za ka zo ka ce ai za ka zo ka turke su. Ina sai da hanyar yanzu motocin nan ba magana tasha ba, ko ka yi tasha idan ba inda ba kwalta za su je. To don za ka zo ka ce za ka turke dabbobi, shikenan ba hanyar da za a bi a kai su guri ɗaya inda za su rinƙa ci ko za su rinƙa fita. To abubuwa biyun nan kuma akwai su fa, ba sabi ba ne, tun zamanin Turawa akwai su. A zamanin Turawa aka gama Bature zai bi saniya yana nazarin me yake damunta. Yana nazari a kanta. Amma yau saniyar ruwan da za ta sha ma, wallahi wallahi ina faɗa ma akwai da shanu wallahi ruwan sama na gotan nan suke sha.
Kuma da akwai alamu kamar rashin kula kamar da.
Ai rashin kula ne.
Tunda akwai irin ko da a ga wani da Fulani su aka ga cewa dabbobi sun ɗan fara wata cuta, a saurin ɗauko irin likitoci masu kula da abun ɗinsu. Ya kasance gwamnati tana da wani tsari ta za a dinga kula da su kuma asibitocin su kamar yadda ake wa al'umma. Kana ganin kai wannan ba a buƙatar?
Ah, ai wannan shine babban abu, ai kulawa ce yanzu ta yi ƙaranci. Kaɗan ce, akwai jihohin da suna ƙoƙari, amma kaɗan ne hankalinsu yake kai. An ɗauki ma wato ba a mai da ɗan jaki dukiya ba. Wannan shine babbar larurar mu, amma wallahi inda gwamnatocin arewan nan za su fahimta, ai mu muna baƙin cikin ma a ga saniya da rai a kudu. To mu da me za mu yi alfahari? Mu ma abin da ake mana gorin ba mu da shi, Allah ya ba mu, mu ya fara baiwa ma kafin ya fara ba kowa, noma da kiwo, amma sai muka watsar. Ana faɗa mana lokacin da Sardauna ya ji za a samu mai. Dutsen man ni mun gan shi a hoto, sai ya kira majalisar ministocin sai ya ce to 'yan kudu za su samu mai, za su samu kuɗi. Mu ko mu noma abincin sun samu kuɗin su zo su saya. Haka to amma mu muka ballagadar da komai yanzu kawai muke To babu zamanin da duniya za ta ci gaba a ce maka an yi artificial saniya wadda ita inji ne.
Mu muka kasa riƙe namu.
Ba ka iya cin wannan. Amma man nan akwai lokacin da kana kallon sa ma ba za ka sha shi ko kai wanka da shi ba.
A ce ya kafe ko kuma daina.
Ko kuma ma an yi injinan da yana gurɓata muhalli.
Ci gaba ya zo.
To mu da Allah ya ba mu abu na dindindin, don me za mu yi watsi da shi? Ba za mu duba hanyar da za mu inganta shi ba, kuma za ta kawo mana zaman lafiya da fahimta. Saniya fa ina faɗa maka fitsarinta ma taki. Fitsarinta har ya fi kashin ma. Saniya in ka kula da ita kashinta kaɗai zai iya ciyar da ita, saboda za ka sayar da shi. Kuma wuta ma za ka yi generating daga inda dabbobi ake ɗaure su. Me yasa ga da kashin shanu in ka buga in ka abu nan sai ya baka wuta. Dukiya ce saniya, babu abin da za ka jefar a jikinta. Amma yau da ita da mai ita babu yashashen abu kamar su.
Kusan abubuwan mu da aka ba da ƙarfi a kanta daga batun a yanka a samu nama sai kuma batun a samu nono madara.
Babu ita saniya ta ko ina babu abu, kashinta, fitsarinta, ƙashinta, komai da ka sani babu abin da ake jefarwa ne.
Kamfani ne guda.
Kamfani ne mai saniya guda ɗaya kamfani ne da mutane da yawa suke rayuwa. To har kullum muna kira ga gwamnatocin arewa nan.
Wallahi babu abin da za su riƙe arewa. First da abu mafi muhimmanci arewa ne a tabbatar da zaman lafiya tsakanin al'ummar arewa. Mu ɗin nan uwa ɗaya uba ɗaya ne. Kar wani abu ya zo ya raba tsakaninmu. A tabbatar da zaman lafiya, a inganta noma da kyau, kuma a riƙe amana. Mu zama uwa ɗaya uba ɗaya ba tare da la'akari da addini, ƙabila ko matuƙar muka dunƙule, matuƙar ba mu haɗu ba mu biyan buƙata. Don ai sai shawara ta haɗu ake samun biyan buƙata. Amma yanzu ko yaƙin basasan nan da aka yi nasara, arewa ta dunƙule a zaman abu ɗaya ba bambancin addini da ƙabila aka samu nasara. Yanzu ba duk ta wargaje, ai wasu kuma suna ƙara rura wutar masifar da za ta ci su kafin ta ci kowa.
Jama'a masu kallon mu, shirin Mahangar Tsaro kenan wanda yake zuwa muku a daga nan gidan talabijin na Tada Africa TV, kuma ya tattauna ne akan abin da ya shafi wato tsaro a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu bayan cika shekaru 2 da hawan karagar mulki, shin gaba ta koko baya. Kuma tare ne da Honorable Khalil Muhammad Bello, wanda shi ne shugaban ƙungiya ta Kullen Allah ta ƙasa gaba ɗaya, wanda kuma muke tattauna da shi da dama akan abubuwan da ya shafi batun sa'an harkar tsaro. Da haka a wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora don muka sauran batutuwan da ya rage mana, musamman yadda sha'anin harkar tsaro yake yanzu a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, wanda tuni wasu daga cikin masu ruwa da tsaki a wannan yankin sun fito sun fara kokawa kan yanayin da matsalolin suka fara suke ci gaba da yin ƙara, suke ci gaba da ƙara ƙamari da kuma buƙatar ganin an kai ɗauki, har ma da sauran yankuna suka ɗaukar matakai domin yaƙi da ta'addanci, musamman ita kanta shiyar arewa ta tsakiya da kuma arewa ta yamma. Da haka nake ku dakace mu idan muka dawo za mu
Tashar Third Eye Africa TV an ƙirƙiro ta ne musamman don bincike da bankaɗo dukkan nau'ikan laifuffuka, kama daga cin hanci da rashawa da almundahana da badakala da rubda ciki kan dukiyar ƙasa da mu'amala da miyagun ƙwayoyi da fasa ƙwabri da karya dokokin ƙasa da ta'addanci da fataucin bil'adama da sauran manyan laifuffuka masu durƙusar da ƙasa. Third Eye Africa TV, bankaɗo ɓarna don kare mutuncin ƙasa.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Mahangar Tsaro. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To Honorable Khalil, bari mu duba batun abin da ya shafi tsaro a yankin da ka fito matan za mu fara. Duk da cewa na gwamnati suna ta fama wasu ƙoƙari, suna ƙoƙarin yin tarurruka su haɗa kansu su kafa gamayya ko wani kwamiti ko wani dai tsare-tsare a kan za su inganta tsaro a kowanne a yankin su. Mun ga da farko dai mun ga yanayin yadda arewa ta tsakiya ta fara yi. Har ma da ta yi ce za ta ɗauki wani tsari ta yadda za su samu da wata runduna ta musamman ta shiyar arewa ta tsakiya. Wannan gwamnatin jihohi sun ce za su samar da wannan tsari. Sannan kuma su kansu gwamnonin da suka fito daga shiyar da ka fito, wato arewa maso gabas, su ma sun yi nasu. Kuma sun faɗi wasu hujjoji ko kuma da wasu abubuwa da ya kamata a ba da ƙarfi, kamar irin ɗaukar matakai na samar da ayyukan yi da kuma bunƙasa tattalin arzikin wannan yanki da kuma dai wasu tsare-tsare da kuma samar da tsaron sosai. Suna ganin shi ne zai fitar daga wannan ƙangin a yankin da cikin ƙangi. Haka ma kuma arewa ta yamma ita ma su ma sun yi nasu taron a Kaduna da sarakunan al'umma da masana ƙwararru da sauransu. Su ma kuma duk sun nuna muhimmancin ganin cewa an ƙara ƙarfi a kan yadda za a yi a samar da tsaro. Sai da za a ga an bunƙasa harkar tsaron nan, wato kamar a samar da aikin yi ɗin su ma akwai nasu tsare-tsaren da suka ɓullo tare da su. Kana ganin cewa wannan tsare fara ɓullo a wani a baya can an taɓa ƙoƙarin haɗa kai domin a yaƙi ta'addancin na bai ɗaya, sai ya kasance hakan ta gagara. Domin suna goyon bayan ma a yi sulhu da 'yan ta'addan ne. Ganin ai ya kamata to a yaƙe su ne, shi yasa kansu yake haɗuwa. To wannan matakin suka ɗauka na tsibiri-tsibiri kuma ce kowane yanki-yanki, kana ganin zai haifar da ɗa mai ido?
To, ka san wannan gaibiya ce. A kullum hasashen ɗan adam kawai iya tunaninsa yake faɗi. Amma dai ni a fahimta ta gaibiya kuma Allah ne ya san me zai faru gobe. Sai dai a kullum daman an ce in kana so ka san abin da zai faru gobe sai ka duba abin da yake hannunka. In kana so ka san abin da ya faru a baya sai ka duba tarihi. Abin da yake hannu yanzu idan ka duba shi, duk waɗannan rundunoni da ake kafawa, ni ba a ‘yar mahangata ban yi tsamman za su biya biyan buƙata ba, domin a ganina a maimakon ka tanadi motocin kwana-kwana kai ta cika su da ruwa, kana ƙoƙarin kashe wuta.
Idan wuta ta zo ka je ka kashe.
Why not ka binciko me yake tada wutar? Baka sama kanka sauƙi ba, ruwan sai a sha ko a yi wanki da shi. Amfanin sulhu har kullum shine zai baka natsuwa da kwanciyar hankali. Ka san gaba babu abin da zai tashi. Shine amfaninsa. Ai ɗauki misali, babu inda aka yi ta'addanci a Afirka irin Rwanda. An kashe mutane sama da 800,000.
Amma yau ya zama tarihi, har can ake zuwa a koyi zaman lafiya. To amfanin sulhu har kullum shi ne. Akwai yaƙin basasan nan da aka gama na Najeriya. Ina sai da aka zauna aka ce ba wanda ya yi nasara, ba wanda aka yi nasara a kansa. Don me? Domin kowa ya samu kwanciyar hankali. Kar waɗanda aka yi nasara a kansu su ga su an wulaƙanta su, su sake yunƙurin cewa sai sun sake.
Sai sun rama, sun yi ramuwa.
To sai aka kwantar musu da hankali, aka ce ba wanda aka yi nasara a kan shi. Abu ne na 'yan uwa don sake haɗa kan ƙasa. Kaga shi kenan abun bai sake tashi ba. To kullum maimakon a yi ta cewa za a kafa haɗari ne duk da ake cewa za a yi 'yan sandan jihohi, za a yi kaza kaza, babu abin da zai illa ƙara yawaita bindigogi a hannun mutane. Ko kullum mun sha faɗi haɗarin shi. Maimakon wannan jami'an tsaron da ake, mu yanzu ba mu ƙi kowane irin tsaro a samu ba, amma a haɗa da sulhu. Sai jami'an tsaron da muke da su yanzu na sojoji da 'yan sanda da sauran security, a sama musu kayan faɗa na zamani mai inganci. A yau yaƙi tun daga zamanin yaƙin duniya na biyu, yaƙi ya tashi daga yawan sojoji ya koma ƙarfin makami. Don haka har kullum ai ƙarfin makami da zai tantance maka ma fari da baƙi tukunna, ba a garin farmakar fari ka je farmakar baƙi ka je ka farmaki fari ba. A sama jami'an tsaron tukunna kayan aiki mai inganci, a sama musu training, a ƙara yawan su gwargwado kuma ba yadda nauyin zai gallabi gwamnati ba. A maimakon kawai kowa kai ta ɗauko kana bashi ɗamara kana koya mishi bindiga, ran da rigimar ta ƙare ya za ka yi da shi? Yanzu a da a gari idan bindiga ta faɗi kusan ba wanda iya harba ta. Amma yanzu kusan ana so a ɗauki wani layi na kowa iya harba bindiga. Da yaƙin basasa ya ƙare, sojoji ma rage su aka yi, wasu aka mai da su aikin ɗan sanda, wanda ba sa so suka bari. Amma yanzu ƙasan nan yanzu kowa ƙoƙari, wani ma na ji ya iya harba bindiga ya je garin su ya ta koya yara harba bindiga. Yanzu kusan kowa ƙoƙari ake a koya masa harba bindiga maimakon sana'a. Mu kullum tunaninmu da muke so mu ba gwamnati shawara idan kunnenta zai ji, shi ne a tsaya a binciko asalin wannan. Mu mun yi bincike mun gano asalin fitinan nan, a tsaya a fahimci me ya kawo ta, a magance abin da ya kawo ta, kuma a amfani da masu tada fitinar su ja kunnen sauran dole su daina, ko da tsiya ko da arziki, babu abin da ya fi wannan. Amma duk wani abu da za ka yi babu abin da zai illa ƙara tura kifaye zuwa ga ruwa mai zurfi. Gaskiyar magana ita ce ka binciko menene matsalar, me ya kawo ta, me yake Shi kenan.
Don ka san hanyoyin da za ka bi ka magance su. To ko a kwanan na ga misali a shiyar arewa maso gabas, wanda a da an ga lafawar abin, amma kuma wani abin takaici yanzu kusan matsalolin shi ƙara wato faskara suke nema su yi, suna kullum suna ƙara ƙamari ne. Dan na ga gwamnan jihar Borno wato Babagana Umara Zulum ya fito kusan shi ya yi hannun riga da ɓangaren gwamnatin tarayya akan yaƙi da ta'addancin nan. Ya fito ya ƙarara ya koka cewa batun tsaron nan fa, matsalar tsaron Boko Haram ɗin nan fa kullum sake ƙara ƙarfi suke yi. Da haka ya kamata gwamnatin tarayya ta shigo cikin lamarin. Duk da cewa ita nata ɓangaren ta bakin ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ta nuna cewa ai an samu nasara kuma yaƙi da ta'addancin nan kullum nasara ake samu. To amma a matsayinka wanda ka fito daga wannan yanki na arewa maso gabas, yanzu ya batun tsaro yake a yankin?
A maganar yadda matsayin tsaro yake a gurina, ai ni ba za a ja bakina ba tunda kowa ya sani kuma ana ji kullum a kafofin watsa labarai. Ni dai a matsayina na makiyaya, ka san kullum kowa gonarsa yake nomawa. Ni abin da nake magana a kai wanda na san zan iya taimaka in ba da shawara domin ya shafi al'ummar da nake shugabanta kai tsaye, wato makiyaya da manoma. Shi ne maganar rigimar arewa maso gabas da arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, wadda na san za mu taka muhimmiyar rawa don kawo ƙarshenta. Samun sauƙinta kuma zai taimaka a samu sauƙin saura domin ka rage wa jami'an tsaron yawan lodi. Ai yanzu ce ake ƙarfin su ma ya kawo arewa, ya koma arewa maso yamma, shi yake haddasa fitina ko ba. To amma mu abin da ya dame mu yanzu, abin da ko ni nake magana a kai yanzu shine rigimar arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, domin wannan shi yake nema ya ɗaiɗaita ƙasa, kuma shi yake nema ya ruguza jinsin da ainihi sun riga sun narke sun zama abu ɗaya, har wasu suna mafarkin za ka iya raba ruwa da tuwon da aka riga aka tuƙa, ba zai rabu ba. To muddin ba a kawo wannan ba, to ba zai mana kyau ba. Yanzu ma za a ga 'yan wasu jihohin suna nema su zama kamar Falasɗina Najeriya. Ko ina in ka je za ka gansu suna yawo. To wannan ɗin ba zai ce a samu zaman. Yanzu wallahi akwai mutanen mu da yawa suna Benin, 'yan jihohin nan da fitintunu suke. Wasu ma sun tagayyara. To duk tunaninmu yanzu shine domin har kullum kai baka gyara gidanka ba tukunna, za ka leƙa gidan wani? Waccan rigima ta arewa maso gabas ba da makiyaya ake ba, ba ta shafi makiyaya ba.
To tunda ba da makiyaya take ba, ai arewa ai akwai rigingimu daban-daban a ƙasar, akwai a kudu maso kudu, akwai, amma ba ni magana a kansu, ina magana akan wanda ya shafi makiyaya da manoma, wanda nake ganin ɗan juma da ɗan jummai ne, kuma na yi bincike, mun yi bincike, mun gano meye asalin su, ko muna da shawarwarin da za mu bar, wallahi in an yarda da su, in Allah da za a fita. Yayin da aka fita kuma wannan kuma wani abu ne daban.
Amma wannan shawarorin za ku iya bayar da su ko da irin kafafen yaɗa labarai, ko kuna ganin dole kun samu zama da masu ruwa da tsaki kamar su ɓangaren gwamnati
To ai idan muka ce a kafofin watsa labarai yana da kyau mukan ɗan bincina wani abu. Amma ai wato kullum ana faɗin abu don ya yi amfani. Ba ka faɗin abu kawai.
Za a ɗan bincina mana ko yaya?
Yanzu idan mutum ya same ka yana gaya maka ga matsalar ɗansa, ai shawara yake ne. Ba wai yana gaya ma ne kawai don ka ji ka tafi ba. Ko ba haka ba ne?
Haka.
To idan muka zo kawai muka ce a kafofin watsa labarai, amma dai muna yi wa gwamnati ta yi cewa fa muna da rawar ga ai shagube haka ɗan shafar mai.
Akwai ɗan shagube da ake don su sani. In sun shirya sai a nemo ku.
In suna buƙata ga ko mu ba mu buƙatar komai a wajen su.
Amma kun kace kuna ɗan bincinawa, kuna ɗan bincinawa ko yaya?
Ba mu buƙatar komai a wajen su. Eh, muna ɗan shafar mai don su san.
To ya kamata mu ma bincina.
Eh, shine kaɗan daga cikin wanda muke faɗi ɗin don ba a zuwa a zaunar da mutum, shine cewa sulhu yana daga ciki.
Yawwa, haka.
First dai tukunna a binciko me ya assasa wannan fitina.
Shine rigima tun da farkon ta a gano ta.
Idan ka gano wannan, da shi ɗan bindiga da shi ɗan sa kai, ɗan sa kai an kawo garinsa, me ya kawo ya sa ɗan bindigan me yasa yake yin abin da yake yi? Ai da baya yi. Ɗan sa kan me yasa yake yin abin da yake da baya yi? To don me suke yi? Kowansu ba wanda yake yin daidai. Wannan ya hura wuta, wannan yana ƙara zuba fetur ko ma abin da ya fi fetur. Duk sun cutar da al'umma. Duk kuma su ne suke masifar ƙasar nan, waɗannan ɓangarori na 'yan bindiga da 'yan sa kai ko 'yan jawa kai. 'Yan bindiga ko da suke so samu bayan Allah ba su ji ba su gani, su ta kashe al'umma, su tarwatsa al'umma, wannan ba daidai ba ne. Amma duk abin da ya faru ai ya faru, baka magance shi. To amma baka shafe ka ba. To tunda ya faru ya kamata a dakatar haka ta hanyar a zauna kowa a ji me larurarsa, kuma a san yadda za mu ko muna da makullin sauƙin yana ga Allah, mu dai muna da sharar. Amma matuƙar baka yi wannan ba, ka ƙyale su 'yan sa kai kana ta ƙara yawan su, suna ƙara tayar maka da wuta. Wannan kuma su ma 'yan bindiga suna ƙaruwa a dalilin wani wanda da baya ciki shi ma tilasta ja ciki don an shafe mara dangi ko dukiya. To wannan ba zai kama huta ba. Gwamnati kuma da gwamnoni duk yadda za su yi idan ba a samu tushen maganin gashi nan ga abu misali nan kusa kusa a Kaduna, a birnin Gwari, ina faɗa yanzu ko dare za a yi lodi, me ya kawo wannan sulhu? Idan wasu za su wanda su ake da su za su je su farmake su su shafe su. Bai fi ba? Ko ina kuma za a iya yin wannan ɗin, bai fi mana sauƙi ba. Ya fi mana sauƙi, ya fi wa gwamnati sauƙi. To don haka mu kullum shawarar mu ita ce kowace rigima ko waɗancan rigingimu na ko'ina muna da shawara, amma yanzu ba ita bace tukunna. Ai idan kana cewa ka san da za a je gari kaza, garin ma ba a je ba, a ta wace hanya kuma za ka faɗi wani gari da ba kusa da kai ka ce ga ta inda za a je. Amma wallahi ko ina gwargwadon shawara samun zaman lafiya, babban burin mu zaman lafiya da salama da bunƙasar tattalin arziki. Wallahi muna da shawarwari daban-daban da muke ga za mu ba gwamnati in tana son ɗauka, in kuma ba ta so mai ɗaki shi san inda yake masa. Mu dai abun yana damun mu kai tsaye domin ya shafi al'ummar ƙasa, ko mu ma 'yan ƙasa ne. A matsayin mu na 'yan ƙasa akwai haƙƙin kuma babu dalilin da za mu haukace mu ta kashe juna kamar dabbobi. Ina mamaki yadda ɗan adam zai ɗauki bindiga ya harbe wani. Wannan iya rashin imani kenan. Kuma babu, kai ma baka san me yasa ka kashe shi, shi ma bai san me ya maka ba. Innocent mutane ba su yi ba su gani ba. To wannan ba daidai ba ne. Shi yasa baiwa mu rufe bakin mu a matsayin mu na shugabanni mu ce ba za mu faɗa ba. Shi yasa muke tallata gwamnati ta ɗan ga fiskar ko bata ga gangar jikin ba, in ta yarda mu kunce mata ko mu haɗa kai da ita mu aiki don a samu zaman lafiya a ƙasa gaba ɗaya, shine mu tunaninmu.
To a ƙarshe, tun da lokaci na hararan, za mu so mu ji wani irin saƙo ko kuma kira na musamman kake da shi ga su wato mabiyanka na wannan ƙungiya da ke jagoranci ta ƙasa da kuma sauran al'ummar Najeriya ma baki ɗaya, duk da ƙoƙarin da ake domin a ga an ci gaba da samun haɗin kai da kishin al'umma da kuma samun tsaro a cikin Najeriya.
A musamman al'ummar mu ta Arewa, domin a nan na fito. Arewa ita ce kai ga Najeriya. Idan kana da kai mai kyau, gangan jiki za ta yi kyau. Idan Arewa ta wargaje, babu ƙasar gaba ɗaya. To yau an wayi gari masifu suna kunno kai a Arewa. Akan samu waɗanda suke yaɗa wasu propaganda da ba zai taimake mu ba.
Kuma mu ɗin nan ko muna so ko mu addinin ɗaya ne, ƙabila ɗaya ce, ko abokan addinin da ma ba namu ba, dukkansu dama can tare muka tashi. Don ni kullum abin da nake faɗi, wallahi ba ruwanmu da addini, kowa addinin da ya ga shi hanyar da za ta kai shi ga ci ya bi. Amma dai maganar da nake, ba ruwanmu da addinin mutum, ba ruwanmu da ƙabilar mutum. Addini wanda ya ga mutum zai yi haka, ƙabila kuma Allah ne halicce dukanmu, daidai muke kamar taurari. Amma abin da nake magana a kai, Arewa abin da ya sa da ta yi nasara a yaƙin basasa ta dunƙular da Najeriya shi ne Arewa ɗaya ce da su Sardauna sun gina ta akan doron dukkanmu uwa ɗaya uba ɗaya ne. Babu bambancin addini, babu ƙabila. To muddin muna rena juna, muna ƙoƙarin ƙara wargaza tsakaninmu, to babu inda za Arewa fata ta har kullum ta dawo da murya ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ba tare da la'akari da addini ko ƙabila ba. Sannan kuma Najeriya ita ma Allah ya ƙara haɗa kanmu mu zama ƙasa, don kowane yanki yana neman kowane yanki domin ci gabanmu, don martabar mu a duniya ta dawo. Don haka gwamnatoci su tsaya su yi abin da ya kamata, su sauke nauyin da ake kansu, musamman a fannin makiyaya, su raya wuraren kiwo, su samar da ruwan sha, su kuma manoma a taimake su da taki da abubuwa wanda wuri kaɗan zai ishe su. Matasa a sama musu aiki, a jikin noman za su samu aiki, a jikin kiwo za su samu aiki da masana'antu. To matuƙar an yi wannan, in Allah da za a zauna lafiya, kuma ƙasar mu za ta ci gaba, kuma Allah ya taimake mu ya zaunar da mu lafiya. Wannan ita ce babbar fata ta.
To Allah. To Ubangiji Allah ya tabbatar mana da wannan wato fata da aka yi don samun ci gaba da kuma tsaro a cikin ƙasarmu Najeriya. To duka duka iya abin da za mu iya kawo muku kenan a madadin shi Khalil Bello da kuma sauran abokan aiki wanda tallafa domin ganin yadda shirin ya zo muku. Ni Aminu Ɗahiru na shirya na gabatar nake da masu kallon mu sai a ci gaba da kasancewa tare da mu wato a wannan tasha a kuma wannan shiri da muke gudanarwa da kuma sauran shirye-shirye da ke zo muku a gidan talabijin na Tada Africa TV, wato kuma sashen Hausa da ke kawo muku shirye-shirye musamman kan abin da shafi sha'anin harkar tsaro da kuma yaƙi da cin hanci da kuma bankaɗo manyan laifuffuka da ake aikatawa cikin ƙasa Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Don haka a nan nake cewa mu jima da yawa.